Rabe Idi ya tambayi Umar Sanda Rafkana uwan lissahi ɗan Adamu, mutanen ƙasar Dogo Katambaji cikaru. Shi buhulatanin mutum duk inda yake munahuki ne. An za ka shekara 40 da buhula ce, an ka ta shawara sai ya ma kwana, an dai ɗan halal ne, sai ya yi kwanan nan. Ga iyayen shi a Kazawai, an ka ce daga ina ka fito malam, ca zai daga Bauchi miki. A Bauchi aka aihe mu, kaga mun yi kwana. Ka ba mu gaba da gaba, kunya ta hana mu mu amsa, ka ajiye, ka ja da baya mu ɗauke. Muna yara makiyaya, an muka girma ɓarayi, an muka tsufa ‘yan laskare. Ga iyayenmu a Kazawai, aka ce daga ina muke, muka ce daga Bauchi. Kaga mun yi kwana. Ka ji halin buhula take da shi munahuki ne. Bahaushe maras kunya ne duk inda yake. Kunya da ta yi gabas shi yamma ya yi, bahaushen mutum. Bai gadi ba kunya, an ka ba shi 40,000 kyauta, gobe sabko yake zagi uwarka. Bai san ba alheri. An ka ce man cewa kai alherin da na ma jiya kai, ta zai to, dodon ubanka da tambayar ka dai, uban wa ya ce da can ka ban. An ka ba shi bashin ₦5, kuma har abada ka saye shi, kuma tsoron ka yake, kar ta gamo ku da shi, ka yi ƙaran shi gaban mai gari. Ya ce, na san darajar bashi, ban san ba alheri, bahaushe nake mai ban haushi, na Tanko mai kan bashi, kunya da ta yi gabas ku yamma kuka yi. Ina badukai, ‘yan gulma, ‘yan takihe, hannu na aiki da allura, baki na yi da mutum. Ina maƙera, ‘yan cin amana. Shi ho maƙeri ko sabkar Ƙur'ani 60 yayi, sai ya ci amanan nan, ita kuma ta hi sata zunubi. Ina bugaje, tsakaninku da imani kwana 70, da dariyar buzu gara hablin doki ya hi rahama. An kaga buzu iya dariya, to uban wani ya faɗa rijiya. Ga da kunnuwa aka muku zubin malamai, daga zuciya gara barkono a ido. An dai bugaje ne. Ina bagobiri ɗakin zina, ya ce da ya yi awa 1 bai ga mace ba, gare ya wata 7 ba shi ko. An yi awa 1 bai ga mace ba, to masassara yake. Ina wawa, an za ka nemo wawa, nemo mahauci. An ka bar mahauci ka yi asara. Banda sakare, ka yanka kusan 500,000, ba zazzaɓi, ba karaya, ba targaɗe, ba ciran nama, ba kumburi, ba huka, lahiya lau, ba ka yi ba shawara da uwar kowa, kawai ka yi kishin ₦200. Ka gamu da macin a kusa, a nesa yake, a saida, ba an saida ba, sai lawa alamu, kaga hau ya ƙare. Shi ne aka ce mahaukaci. Shaiɗan ya ce mahauci. Kaga ‘yan tiraka ne, uban ɗaya ne. Ko ne haukin ta bi shi. Ina babarbare uwar hassada. Kuna da akuya tara kuna ƙyashin mai tattabara ɗaya. Babarbare an ya baka a rangona, an kai sanho 60, rigar ka yake zuwa kiyama don baƙin ciki. Amma an kai sanho ɗaya lak, baɗi ma babbar shaya zai ƙara ma. Ta zai kaga daga nan har ka ƙi mana baka. Ba gadon uban kowa ba ne, gadon ubana ne. Murna yake baka samu komi ba, wuya ta haɗa da kai. Allah ya yi ɗari, ya ce iya da masoya uku, iya da maƙiya uku, da ƙoshashe, da ango, da mai lahiya. Ya ce Allah ya isar kuwa zan raɓu da shi in ƙaru. Shi ƙoshashe hulhultu za ga iyayi, jiɓi ya ishe shi. Mai lahiya shi ma hulhultu za ga iyayi, jiɓi ya ishe shi. Barantana ango da ya gama biyu, ga gumin ɗaki ga na amarya, kaga gumin ras ba ta inda zai ji sanyi. Kaga masoyan shi uku, da gwabro, da mayunwaci, da marar lahiya. Wannan aminan ɗari ne. A nan ya samu rahama. Shi gwabro matashin kai ne na sanyi, mayunwaci matala ce ta sanyi, marar lahiya tabarmar sanyi ce, shine ƙarshen ƙasa. Duk wanda ka meƙa iccen jika 3 ba zai kwan ba, sai ba. Kwana za ana haɗa wuta. Wa ya yi kowa azaba a duniyan nan?
Maza mai da hankali, je ka gurin wanda ya je biko ya rasa. Amma sai mata shi, ba ta makwabcin shi ba. Kaga da mashayin giya, da taba wiwi, da ƙwaya, da zakami, da sholi, da giya, duk ba su kai ga ɗan biko ba baƙin rai, ƙarya suke. Shi ya ahi uwarsu, jikokin shi ne. Iko bai isa bai tarbi ɗan biko a dawa, sai da dangin annabi a kusa. Iko an ya tarbi wanda ya je biko rasa, yanzu an je lahira minti ɗaya. Allah sa albarka. Wa ya yi kowa farin ciki? Lallaba gurin mai ɗaukan watan da ya yi uban kowa fara'a. Ga arha, ga bashi, ga ta makwabcinka aka yanka ba taka ba. Na banza ya samu. Ko bin ma gida da Allah ɗauko min kashi uku. A nan farin ciki ya kwa. Wa ya yi kowa sai ragi? Sai ɗan jeka da kwari. Allah sa iya nan.